Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya gano Matt Gaetz, mutumin farko da Donald Trump ya zaɓa a matsayin wanda zai masa Attorney General, ya biya mata dubban daloli domin ya yi lalata da su. Sojojin Isra'ila sun sake gargaɗin mazauna kudancin Lebanon da kada su koma gidajensu. Hukumomin tsaro a Najeriya sun tabbatar da kashe 'yan awaren IPOB 13 da ke rajin kafa ƙasar Biafra. Masana a Najeriya kuma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da ɗage haramcin haƙo ma'adanai a jihar Zamfara shekaru 5 bayan sanya haramcin.
Yanzu din da ta ɗage zai taimaka wa tattalin arzikin jiha idan har jiha ta tsaya ta yi abin da ya kamata, ta sa ido, ya zan kuma tana karɓan haraji da duk wani haƙƙi wanda ya nata ne.
To za ku ji mu da duka waɗannan da ma wasu rahotannin bayan na karanto labaran duniya. Kwamitin ɗa'a na Majalisar Dokokin Amurka ya gano cewa zaɓin Donald Trump na farko da yake da na mutumin farko da yake son ya zama Attorney General ɗinsa, Matt Gaetz, ya biya mata kuɗi don ya yi lalata da su, ciki har da wata ƙaramar yarinya. Rahoton da aka daɗe ana dako da kwamitin ya fitar ya ƙarƙare cewa akwai hujja mai ƙarfi da ta nuna cewa Mr. Gaetz ya saɓa doka, sai dai ya musanta aikata ba daidai ba kuma ya yi ƙoƙarin hana fitar da rahoton. Tsohon ɗan majalisar ya ajiye aiki a watan Nuwamba. Zaɓaɓɓen Mr. Gaetz ya zama Attorney General ɗinsa, wanda daga baya kuma ya janye. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi rangwame ga fursunoni 37 daga cikin 40 da aka yanke wa hukuncin kisa a ɗaurin rai da rai.
But three remain facing the death penalty.
Wakilin BBC ya ce sai dai har yanzu akwai hukuncin kisa akan fursunoni uku saboda Joe Biden ya ce ta'addanci ba. Mutanen uku sun hada da mutumin da ya jefa bam kan masu tseren Boston da mutanen da suka kashe masu ibada a wasu majami'u. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da zababben shugaban Amurka Donald Trump ke shirin ɗarewa karagar mulki a Janairu, wanda a zamanin mulkinsa na farko ya dawo da hukuncin kisa. Bangladesh a hukumance ta nemi India ta mayar mata da tsohuwar Prime Minister Sheikh Hasina domin ta fuskanci shari'a a ƙasar ta. Sheikh Hasina ta tsere zuwa India bayan wata gagarumar zanga-zangar adawa da gwamnati a watan Agusta. India ta ce ta samu saƙon ne daga ma'aikatar harkokin wajen Bangladesh, amma ba ta yi wani ƙarin bayani ba. Ƙasashen biyu dai sun kula wata yarjejeniyar mika waɗanda ake zargi da laifi. Prime Minister da aka hamɓarar na fuskantar shari'a game da zarge-zargen laifukan cin zarafin bil'adama da kuma na cin hanci da rashawa. Tuni dai ta musanta zarge-zargen da ake mata. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Firaministan riƙon ƙwarya a Lebanon Najib Mikati ya yi kira ga Amurka da Faransa da su hanzarta janye sojojin Isra'ila daga kudancin Lebanon. Mikati na ziyara a yankin karin farko tun bayan da Isra'ila da Hezbollah suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a watan da ya gabata. A ƙarƙashin yarjejeniyar, dakaran IDF da Hezbollah za su janye jiki zuwa ƙarshen watan Janairu. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta sake gargaɗin mutane da kada su koma gidajensu, inda ta ce duk wanda ya koma zai jefa kansa cikin haɗari. Kotun Kolin Mozambique ta tabbatar da nasarar ɗan takarar jam'iyya mai mulki Daniel Chapo a matsayin wanda ya lashe zaɓen watan Oktoba.
The bench ruled Mr. Chapo had secured 65% of the vote.
Wakilin BBC ya ce alƙalan sun yanke cewa Mr. Chapo ya lashe kashi 65 na ƙuri'un da aka kaɗa. Babban abokin hamayyar Chapo, Venancio Mondlane, da ya zo na biyu, ya kalubalanci sakamakon zaɓen, inda ya yi gargaɗin an yi maguɗi. Ikirarinsa ya haifar da hargitsi a ƙasar da ya janyo mutuwar mutum sama da 100 tare da jefa ƙasar cikin tangal-tangal. Mr. Mondlane, da a yanzu yake gudun hijira saboda abin da ya kira barazana ga rayuwarsa, ya yi gargaɗin za a fuskanci tashin hankali idan kotu ta ki bashi nasara a zaɓen. To labaran duniyar kenan.
Yanzu kuma sai rahotanni. Sojin Isra'ila sun sake fitar da gargaɗi ga mazauna kudancin Lebanon da kada su kuskura su koma gidajensu. Shafin intanet na yaɗa labaran sojojin mai amfani da harshen Larabci ya bayyana jerin sunayen ƙauyuka sama da 60 da ya ce idan mutane suka koma za su fuskanci mummunan haɗari. Ga rahoton da Badriya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Gargaɗin sojin Isra'ilar na zuwa ne bayan Firaministan riƙo na Lebanon Najib Mikati ya kai ziyarar farko kudancin ƙasar tun bayan amincewa tsagaita wuta da Isra'ila da Hezbollah suka yi wata guda da ya wuce. Ƙarƙashin yarjejeniyar da dukkan ɓangarorin biyu sun amince su janye daga yankunan kudancin Lebanon da kuma kusa da kogin Litani daga nan zuwa watan Janairun baɗi. Da yake jawabi ga manema labarai a lokacin ziyarar, Mr. Mikati ya ce abin da suka sanya a gaba shine janyewar sojin Isra'ila daga ƙasar baki ɗaya.
علينا أن نكون صريحين وواضحين لكي يقوم الجيش اللبناني بمهامه.
Ya ce mu faɗa kanmu gaskiya babu nuku-nuku, idan har ana son sojojin Lebanon su kammala wannan aikin ba tare da cikas ba, to kwamitin da aka kafa da zai sanya ido kan ganin an tsagaita wuta dole ne sai sun matsa sojin Isra'ila lamba su kawo ƙarshen tashin hankalin nan da lalata mana ƙasa kamar yadda muke ganin yana faruwa, sannan dole ne su janye daga ƙasar mu baki ɗaya da wuraren da suka kaka gida babu alamar za su bar su. A wani labarin na daban kuma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da cewa ana samun ci gaba a tattaunawar tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas a Gaza, amma bai bayyana lokacin da za a ga hakan a aikace ba.
Rahoton Badriya Tijjani Kalarawi kenan. To idan muka je Najeriya, rundunar sojin ƙasar ce ta ce ta kashe kimanin mayaƙan 'yan awaren nan na IPOB 13 da ke rajin kafa ƙasar Biafra, waɗanda kuma ake zargi da tayar da ƙayar baya a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Haka ma rundunar ta ce ta kama wasu mutum uku da ake zargi da satar jama'a domin neman kuɗin fansa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan bayanin na kumshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar haɗin gwiwar na yankin kudu maso gabas, Laftanar Kanar Jonah Kalu, inda ya ce wannan nasarar na daga cikin ayyukan rundunar sojojin domin tabbatar da an samar da cikakken tsaro a yankin na kudu maso gabas. Kakakin ya ce runduna ta ɗaya ta haɗin gwiwar ta kaddamar da wani farmaki kwanan nan a ranar 21 ga wannan wata na Disamba, inda ta yi masu satar jama'a da mikiya akan hanyar Amoko Omoka da ke karamar hukumar Udi da ke jihar Enugu, inda kuma suka hallaka ɗaya daga cikin 'yan bindigar yayin da sauran suka gudu da ranar harbin bindiga. Sun kuma gano makamai da suka haɗa da bindiga kera AK-47 ɗaya da kwanson albarusai 17 da kuma wayan hannu guda biyu. Haka ma bayanin ya ce a ranar 16 ga wannan wata na Disamba, rundunar haɗin gwiwar ta biyar ta kaddamar da wani farmaki a yankunan Imbosi da Iseke da ke karamar hukumar Ihiala a jihar Anambra, wanda ya sanadiyar kashe 'yan awaren IPOB guda uku wanda ke rajin kafa ƙasar Biafra. Sanarwar ta kuma ce an gano bindiga ɗaya ƙirar AK-47 da jigidar harsasai guda biyu da bindiga harba ruga guda uku. Kana dakarun sojojin sun ruguza wani wurin ibada da gidan da mayaƙan na IPOB ke zama. Kazalika bayanin ya ƙara da cewa rundunar sojan ta haɗin gwiwa ta ƙara gano wasu abubuwan fashewa ƙirar gargajiya da ma wasu batura biyu da ake amfani da su wajen tayar da abubuwan fashewar. A ranar 14 ga wannan wata na Disamba kuwa, rundunar ta samu bayanan sirri da suka kai ga kama wasu mutum uku da ake zargin masu satar jama'a ne a ƙaramin hukumar Obingwa a jihar ta Abia. Kakakin rundunar haɗin gwiwar a shiyar kudu maso gabas, Laftanar Kanar Jonah Okalu, ya ƙara cewa bayan sun samu bayanai game da 'yan bindigar da ke satar jama'a tare da ƙwace ababen hawa, nan take suka kai musu hari a mabuyarsu tare da kama ƙarin wasu. An kuma gano bindigogi da dama da harsasai 34 da bindigogi AK-47 guda biyu da ƙananan bindigogin hannu guda 10 da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda masana ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da ɗage haramcin haƙo ma'adanai a jihar Zamfara shekaru 5 bayan sanya haramcin. A ƙarshen makon nan ne dai ministan kula da ma'adanai na Najeriya Dele Alake ya sanar da ɗage haramcin bisa dogaran cewa sha'anin tsaro ya inganta a jihar ta Zamfara. To shin ko yaya masana tsaro ke kallon wannan ɗage haramcin? Tambayar kenan da Usman Minjibir ya yi wa Malam Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting a Najeriya.
Daga ɓangarori biyu, na farko ta tattalin arziki da kuma alaƙa da tattalin arzikin ke da shi ga tsaro. Jiha ce wadda kusan za a ce abin ba ta da masana'antu da yawa. Akwai kayan kasuwa, akwai noma da ake, amma tsaron kuma ya zo ya shafi wayannan guda biyu. To duk lokacin da ya zan ma'adinan take da shi ba a iya haƙo su saboda dalilai na misali hukuma. Duk da hanin da ita gwamnati ta yi, muna sanin da cewa ana haƙo ma'adinan, wato barayin hanyoyi. To yanzu ɗin da ta ɗage zai taimaka wa tattalin arzikin jiha idan har jiha ta tsaya ta yi abin da ya kamata, ta sa ido, ya zan kuma tana karɓan haraji da duk wani haƙƙi wanda ya nata ne ta za tana iya karɓa da gare shi, tana iya amfani da wayannan kuɗaɗen wurin bunƙasa tattalin arzikin jihar, wadda kuma zai kai ga rage matasa wayanda ba su da aikin yi. Ɗayan ɓangaren kuma shine ɓangaren tsaro. Akwai bayanai da yawa da ya nuna cewa lallai akwai alaƙa a tsakanin waɗanda suke haƙo ma'adinan nan da na gida da na waje da matsalar tsaron.
Kamar idan zan nemi kaɗan yi min bayani, ta yaya masu haƙar ma'adanan daga ƙasashen waje suka shafi harkar tsaron kenan?
To da yake ba hanyar ƙwarai suke bi ba wurin ko sana'ar tasu ko kuma sayan ma'adinan, sukan bai ma ko ƙungiyoyi masu zaman kansu makamai don su ƙara tabbatar da cewa babu iko a nan yankunan. To nan ta nan suke samun dama ko su haƙo ma'adinan ko kuma su sayi ma'adinan. A taƙaice dai ba so suke ya zan akwai tsari ba a al'amarin. In akwai tsari to za su ringa biyan kuɗaɗe kuma kuɗaɗen za su kai ga hukuma. Amma idan babu tsari za su ringa saya da arha, sannan ba za su biya haraji ba wanda ya haƙƙi ne na gwamnati da sauransu. A taƙaice dai muna ganin haka a kusan ko ina inda ake da ma'adinan nan, za a ga ƙungiyoyin nan. Ba na son ambaci ƙasashen da yawanci waɗannan mutanen wanda muke lura da su suka hito.
Ce ita gwamnati ta ce wai ta ɗage wannan haramcin ne sakamakon samun ingantar sha'anin tsaro da aka yi a wannan yankunan. Kamar kuna ganin an samu inganci na tsaron a wannan wuraren?
To, duk dai mai bibiyan lamura ya san cewa ba a samu ci gaba ba ta yadda za a ce 'yan garin sun samu walwala ta yadda ya kamata. Ana nan ana kai hare-hare har yanzu a wurare da yawa a jihar Zamfara. Sannan 'yan bindigan nan suna nan suna walwala yadda suka ga dama, su je su mamaye ƙauyuka a wani sa'in, a wani sa'in kuma su kai ma jami'an tsaro hare-hare. Ba da jimawa ba, ba za ka manta ba, haddasa bama-bamai suka yi a wayansu garuruwa nan jihar Zamfara ɗin.
Malam Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting a Najeriya, kuma wannan batun ne babban labari a shafinmu na bbchausa.com, za ku iya zuwa domin ku samu ƙarin bayani. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Umar Mika'il.
Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya ce ɗan wasan gaba Bukayo Saka zai yi jinya kuma ba zai buga wasa ba na tsawon makonni masu yawa sakamakon rauni da ya ji a bayan gwiwarsa. An fitar da ɗan wasan na Ingila a wasan da Arsenal ta doke Crystal Palace 5-1 ranar Asabar, inda ya bar filin wasa na Selhurst Park yana dogara sanduna. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ba da tazarar maki 4 a saman teburin Premier League ɗin ta Ingila a ƙarshen mako bayan casa Tottenham 6-3 har gida. Kuma ta ci ƙwallayen ne ta kafar Mohamed Salah mai biyu da Luis Diaz wanda shi ma ya ci biyu, yayin da Alexis Mac Allister da Szoboszlai suka ci ɗaiɗai. Ɗan ƙwallon Najeriya kuma gwarzon ɗan ƙwallon Afirka na bana Ademola Lookman ya taimaka wa ƙungiyarsa ta Atalanta ɗarewa saman teburin gasar Serie A ta Italiya a ƙarshen mako. Lookman ya ci ƙwallo ɗaya cikin 3-2 da suka doke Empoli, yayin da Di Ketelaere ya ci biyun. A gasar La Liga ta Spaniya ma, Real da kuma Atletico Madrid ne suka hantsulo Barcelona daga saman teburin gasar a ƙarshen mako, bayan kashin da ta sha a wajen Atletico har gida da ci 2-1 a ranar Asabar. Hakan ya sa Atletico ta zama ta ɗaya da maki 41, sai kuma Real Madrid ɗin da ta doke Sevilla 4-2 a ranar Lahadi kuma ta zama ta biyu da maki 40, yayin da Barcelona ta koma ta uku da makin ta 38. An dakatar da tsohon zakaran gasar Wimbledon ta mutum biyu Max Purcell daga buga wasa bayan ya amince da karya dokokin hana ta'ammali da ƙwayoyin ƙara kuzari.
Ɗan Australian mai shekara 26 ya zaɓi ya dakata da shiga wasannin ne da kansa bayan ya yarda cewa ya karya ƙa'idojin da hukumar World Anti-Doping Agency ta shimfiɗa ta hanyar yi masa allura da wani sinadari da ya zarta adadin da hukumar ta ƙayyade.
A gaida Umar Mika'il. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Kuna sauraron wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. To tun farkon shirin kun ji cewa sojojin Isra'ila sun sake gargaɗin mazauna kudancin Lebanon da kada su kuskura su koma gidajensu. Wata sana'ar da wuya a ji mace tana yi ita ce harbi, amma kuma ƙungiyar maharban Najeriya, musamman ma ta reshen jihar Adamawa da ta kulla hulɗa da sauran takwarorinta na ƙasashe makwabta irin su Kamaru da Nijar da Chadi, ta ƙunshi mata waɗanda suke bin sahun 'yan fashin daji da 'yan ta'adda a maɓoyarsu cikin dazuzzuka. Daga cikin waɗannan mata maharba akwai Hadiza Usman Tula, wadda a karo da dama ta shiga dajin Sambisa, inda maɓoya ce ta ƙungiyar Boko Haram da kuma wasu wurare na daban, domin kwato mutanen da 'yan bindiga suke garkuwa da su. A hirar da Muhammad Babalala ya yi da Hadiza Usman Tula, ta amsa tambayar da ya yi mata ta yadda a matsayinta na mace take sana'ar harbi da aka fi ganin maza a cikinta.
A yadda aka yi aka same ni a ciki, gado ne na yi a cikin gidanmu. Shi babanmu Usman yana harbi, mu yaran gidan kuma dukanmu mun tashi da mazanmu da matanmu muna harbin ɗin nan, muna shigan jeji, suna shigan ina bin su. A ni mace kaɗai a tsakaninsu kuma nake bin su. Duk abun da suka yi ni ma ina yi. Inda na kasa sai su tallafa mini su ɗaga ni. Haka muke tafiya tare da su.
Ta yaya yanzu kuma ya zanto kika samar da kanki a cikin ƙungiyar maharba?
Eh, abun da ya kai yanzu a haka, tafiyan da ya yi tafiya, an zo an yi zamanin Boko Haram. Mun zo mun tafi Sambisa da su yayana da sauran tawaga. A har yanzu dai muna nan gwagwarmaya tare da masu garkuwa. Mu dai har yanzu ba mu kasa ba. Muna bin su, muna ƙoƙari. In sun shiga jeji wurin masu garkuwa, mu ma muna iya bin su a wurin masu garkuwa. Sai dai yanzu dai mu matan da mazan namu, kayan aiki ne yake gaza mana. Ba mu samun kayan aiki enough yadda za mu shiga jeji ɗin mu gara da su masu garkuwan. Wani lokaci mun fita mukan iya yi sa'a kansu, wani lokaci kuma ba mu sa'a sai mu dawo. Shine abun da yanzu yake tafiya da mu a rayuwa.
Kin ce kuna shiga dajin Sambisa, daga ina kuke tashi ku nufi dajin Sambisa zuwa yaƙan mambobin ƙungiyar Boko Haram?
Eh, lokacin muna in mun haɗu a nan a kofan marigayi Baba Usman Tola, in muka tashi a can Yola headquarter ne muke tashiwa sai mu kama hanya. In mun je Maiduguri daidai boda sai mu wase, kowa ya shiga inda ya kamata a shigar da su. Zone by zone ake raba mu don ba mu tafiya in group a take ba. In mun je ana raba mu, wasu su yi ta Borno, wasu su yi ta Sambisa ɗin, wasu su yi ta Gulak. To haka abubuwan da yake tafiya.
Shin kun taɓa yin arba da ƙungiyar Boko Haram a daji?
Allah ya yarda mun yi shi, kuma da mu aka samu galba muka samu saukin wannan tafiya.
Ko kya iya yi mana bayani da kuka yi arba da ƙungiyar Boko Haram ya ta kasance tsakaninku?
Eh to, tsakanin mu dai ba wani abu, mu dai ga mu nan dai Allah yake kiyaye mu, Allah yake ɗora mu mu samu nasara a kansu akan abubuwan da muke yi. A tawagan mu dai yadda muka tafi Allah yake tare da mu, mu muke cin galba kansu, kuma duk inda muke ba mu ɗaukan ganima, shi yasa muke nasara a kansu.
To she ya zanto kuma ƙungiyar Boko Haram ba ƙungiya ce kawai da take bantu ga Najeriya ba, tana nan tsakanin Kamaru, Najeriya, Chadi har ya kai ga Nijar. Shin a gefe ɗaya kenan za mu ce kuke fafuran ƙungiyar Boko Haram da kuke?
A'a, ba mu yin shi gefe ɗaya ba. Yanzu haka yadda muke magana da kai akwai yaranmu a Sokoto, akwai yaranmu a Delta, akwai yaranmu a gefen Kamaru ɗin ma. Muna rabe ko ta ina mu ne muna ƙoƙari dai mu samu zaman lafiya ga kasan.
Shin gwamnati ta san da zaman ku ko kuma gwamnati bata san da zaman ku ba?
To, wannan ne gaskiya baran iya baka tabbas a kai ba. Gwamnatin Adamawa Tana ɗan ƙoƙari wani lokaci, sai dai gwamnatin mu ɗin ne na Najeriya gabaki ɗaya ban san kama yana yi da mu ba. Don inda gwamnatin Najeriya tana yi da mu, da mun fi haka karɓuwa. Amma a gaskiya gwamnatin Adamawan tana ɗan ƙoƙari wani lokaci, tana ɗan tallafa mana. Ta iya ta ba mu motocin da za mu iya mu shiga jeji, ta iya ta ba da wa'ansu mashunan da za mu shiga jeji. Alhamdulillahi, muna godiya ga Alhaji Muhammadu Umaru Fintiri. Gaskiya yana taimaka mana wannan jihan mu ƙungiyar maharba.
Kenan she mu ce ƙungiyar ku ta maharba ta samu rajista a wurin gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya?
Eh to, na Najeriya ne nake gani baran iya baka tabbas a wannan ba, amma ƙungiyar Najeriya ta Adamawa ta Umaru Fintiri kan mun samu karɓuwa sosai. Don yana tallafa mana kuma yana yi mana abun da ya kamata. In ya ji dai damuwan maharba, yana sauri biya mana buƙata. Gwamnatin Najeriya ne dai baran iya baka tabbas a kai ba, don ban san me yake tafiya ba.
Yauwa, to ta ɓangaren sauran gwamnatocin kamar na Kamaru na Chadi, Niger da kika ce ta wannan ɓangaren ma kuna da mambobi da suke ta can, yaya alaƙar ku take da su waɗannan gwamnatocin?
Eh, wannan membobinmu na Kamaru da na Niger da Chadi, gaskiya alhamdulillahi muna jin daɗin saduwanmu da su. Kowane shekara suna zuwa mana salala, kuma duk abin da sun ji ya faru a Adamawa, in an yi kira a gaggauce za su shigo mana, su kuma in sun yi kira muna zuwa masu mu taimaka. Gaskiya ba mu da matsala da gwamnatin wajensu. Su dai bara mu ce masu komai ba, sai dai mu ce Allah ya sa da zaman lafiya da dankon zumunci.
Kenan she mu ce gwamnatocin suna taimaka muku kamar da kika ce gwamnatin jihar Adamawan Najeriya na taimaka muku?
Eh to, tunda suna taimaka ma 'yan uwanmu a jihohinsu, shine kenan suna taimaka mana. Ba su barin 'yan uwanmu a baya ba ai, a jihohinsu ɗin suna yi suna taimaka masu, mu kuma za mu ce suna taimaka mana.
Idan kuka yi niyyar fita zuwa yaƙin wato masu sace mutane da su kuma ƙungiyar 'yan ta'adda da sauransu, shin mu ɗauki misali kamar Sambisa, dama tun farko kun riga kun san yadda wurin yake ne ko da ka kawai kuke tafiya sarari ku kama kutse-kutse wurin yaƙi da masu garkuwa da mutane?
Mu ba sai lalle mun tabbatar mun san wannan wurin ba, duk inda masifa take, ko mun san wurin ko ba mu sani ba, shiga muke yi kawai mu shiga dai. In Allah ya ba mu sa'a sai mu yi sa'a mu yi nasara. In ba mu yi sa'a ba mu same su ba, sai mu yi yawo a jejin nan mu fita mu dawo.
Wa ke saya muku makamai domin ku je ku tinkari waɗannan mutanen da suke garkuwa da jama'a?
Gaskiya ba wanda yake taimakon mu akan maganan mukame ba. Mukame dai ba mu da wani mukame masu ƙarfi. Muna amfani da adaka. Bayan adakan da muke amfani da shi sai sungul, shine babban mukamin mu kenan wanda muke rikewa. Kamar lokacin da marigayi na nan, in ya samu yana saya ɗaya biyu, wa'anda ba su da shi yana tallafa masu.
Duk da cewa ƙungiyar ku ta samu karɓuwa ko kuma ta samu rajista a wurin gwamnati, shin kuna samun izini a duk sanda kuka tashi shiga daji domin kai hari?
Eh, in mun tashi za mu shiga daji. In yanzu kaman a Maiduguri ne, sai mun samu umarni daga gwamnatin Maiduguri, an ba mu tabbacin cewa lalle akwai damuwa kuma suna neman taimako agajin maharban Adamawa su zo su taimaka. To in mun samu izini daga wurinsu, suna iya rubuto mana takarda. In sun rubuto takarda, gwamnatin Adamawa ta yi approving, to mu kuma sai mu shirya mu je. In ba mu samu izini ba, ba mu zuwa. A babu dai mun kai kusan shekara 15 kam da muna fafatawa da wa'annan abubuwan. To ka san irin mu wa'anda ba karatu ɗin nan, bukten irin mu ɗin nan, riƙe kwanan wata yana ba mu wahala.
Baya ga haka, kuna da wani bikin da kuke gudanarwa da ake kira Salala. Shin wato biki ne na maharba? Me asalin bikin? Shin na cewa kun yi nasara wurin yaƙi ne ko kuma na menene?
Wannan bikinmu na salalan da kake ji salala, muna haɗuwa ne jihohi daban-daban a wurin. Mukan yi dafa salala nan, rantsuwa ne ga maharba, ba cin ganima. Don in ka sha wannan ruwan salalan, in ka je Ka fita bakin daga ka ga ganima ka ɗauka, jeji zai ci ka. In ka ɗauki kayan mutum, jeji zai ci ka. Kai dai rantsuwa ne na maharba, shine ake kiran salala.
Kenan she mu ce wani abu ne, saddabaru ne kuke a tsakaninku ku ya ku maharba da kuke rantse-rantse ko kuma ɗaukan alkawari bisa ga aiwatar da wani mataki.
Kwarai kuwa haka yake. Muna rantsuwa ne da abun aikin da za mu aiwatarwa ga Najeriya da Adama, jihan Adamawa gabaki ɗaya, da abun da za mu yi. Muna roƙon Allah kai, Allah ya tsare mu akan mahasada, Allah ya ba mu nasara kuma akan mahasada, Allah ya hana mu kuma ɗaukan ganima. Don ka san in mutum ya riga ya rantse, ya rantse kenan, kamar da ka ɗauki Ƙur'ani ka rantse a kai, shine rantsuwan mu na maharba kenan. Gaskiya don yanzu haka yinda muke tsayen nan, in an ce yanzu an gansu a dutsen mu nan, to a cikin minti 30 za ka gan mu dukkan mu, duk inda ɗan uwan mu maharba suke, kiran juna muke yi mu je, ba mu fasa zuwa, su kuma ba su fasa isowa.
Kafin ku tafi filin daga, shin akwai wani shirin da kuke na musamman ne ko kuma haka kawai kuke zabura ku ɗauki makamai ku faɗa daji?
Eh to, a gaskiya kafin mu shiga jeji, ciyaman kan iya taimakon mu da wa'ansu taimakon da Allah ya sanar da shi yake ba mu mu shiga jeji. In mun tashi tafiya komen dare sai ya kira mu ya haɗa mu ya taimaka mana da wannan taimakon da Allah ya bashi.
Kina tuna cewa daga cikin zuri'arki akwai wadda za ta gaje ki, ke ma haka 'ya naki ta gaje ki a wannan sana'ar harbin da kike yi, harbi kuma a filin daga ma ba harbi na farautan dabbobi ba?
Eh, ban cire tsammani akwai 'yatan da za ta gaje ni ba. Ina tsammani yarana dai ba za a rasa yara biyun da suke ƙoƙarin shigan wannan kungiyan ba, ni ne dai ban ba su dama ba tukuna. Inda na sake masu da su ma sun yi nisa a ciki kamar da nake yanzu. In lokacin da na kasa na fara zama sai su ma su jona su tafi.
To yanzu shin wani kira zaki yi yanzu hakan nan ga hukumomi da kuma ɗaiɗaikun jama'a dangane da irin wato aikin da kuka sa a gaba na yaƙi da masu sace mutane da kuma ƙungiyar Boko Haram domin ku samu daɗa ci gaba da yin nasara?
Eh, kiran da zan yi ga gwamnatin Najeriya da gwamnatin Adamawa, ina roko ne da babban murya. Mu dai ƙungiyar maharba ba mu da ƙarfin makamin da masu garkuwa suke da shi. Muna roƙon gwamnatin Adamawa ta tallafa mana da makamin da za mu shiga jeji da mazanmu ɗin da matanmu. Inda muka shiga dai mu samu nasara, mu samu zaman lafiya, fatanmu mu samu zaman lafiya a ƙasa Najeriya. Don bugun katin da muke amfani da shi, kafin ka buga bugu ɗaya ka koma gefe ka yi ɗuri ka ce za ka sake buga, su sun yi bugu 20 ko 30. To mu kuma a dakan nan da singul nan baya yi mana sauri kamar nasu, amma kuma in mun buga ɗaya nan dai mukan iya yin nasara sosai. Muna kuma kira ga gwamnatin Adamawa kar ta gaji da mu, ta taimaka ta dinga tallafa mana tare da kuma makami. Shine bayanan da zan yi.
To shin akwai kiran da zaki yi wa mata 'yan uwanki dangane da yin harbi?
Eh, kiran da zan yi da 'yan uwana mata maharba waɗanda suka shiga ƙungiya, mu yi biyayya ga shugabanninmu. Abin da suke so mu yi shi mu yi shi, abin da ba su so kar mu yi shi. In muna taka doka ba za mu samu cin galba kan maƙiyayenmu ba.
Hadiza Usman Tola wata mai sana'ar harbi kenan a hirarsu da Muhammad Babalala.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Haka yake masu sauraro, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. To da haka ne kuma shirin ya kawo ƙarshe a madadin Badriya Tijjani Kalarawi da ta tsara shirin kamar yadda kuka ji, sai kuma Fatahu Muhammad wanda ya haɗa ni da ku. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.